Assalamu alaikum 'yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu sake saduwa cikin tasha mai albarka, cikin shirin na mai albarka. Sunana Sadiq Sali, wanda aka sani da Sadiq Kawajen. Insha Allah yau na zo maka da yadda za ka yi downloading website. So da yawa kana son ka naka website ɗin, so kana son ƙara samun wani bayanai, kana son ka wani website, ka design wani website ya burge ka. To za ka iya downloading ɗin shi kai tsaye, za ka yi editing naka website ɗin a ciki, sai ka caccanza abubuwan da kake so, ka canza suna, ka canza title, ka canza komai, kai ma ya zama irin ka zama ya zama naka. Kuma in za ka yi wani abu da website ɗin kuma ta wani fannin hakin shi ma akwai, za ka iya duba abubuwan da kake so a ciki, wanda wasu code code wanda kake so zai iya maka amfani, kuma ta wannan hanya za ka iya amfani da shi ta wannan website ɗin. So lokacin da za ka yi download website ɗin gaba ɗaya, za ka download shi ka sauke shi a wayarka ne gaba ɗaya. Duk wani abubuwa da hotuna da bidiyon komai da website ɗin zai sauka. To in ya sauka, za ka yi abubuwan da ke so da cikin website ɗin. So dan uwa, ina roƙonka da Allah in baka yi mana subscribe ba, da Allah ka taimaka danna mana subscribe, ka ƙara ta fito, da Allah ka danna all. Wannan shi zai baka dama duk lokacin da muka ɗaura bidiyo a YouTube, YouTube za su dinga sanar da kai kai tsaye a kafta. Na farko zan ajiye ma link application ɗin a description. So wannan ka gan shi, sunan shi HTT haka website copy. So al misali ka shigo shi kama haka, za gan shi kama haka, sai ka shiga next. Ka shiga next, al misali gashi nan ake website project name, sai ka sa sunan da kake so. Ni al misali bari in sa Hausa kawai. Na sa Hausa. So nan kuma category, me kake son website ɗin, ko ka sa web, ka sa abubuwan da kake so wanda ba za ka iya manta ba. Za ka iya danna next. A nan wajen shi za ka sa link website ɗin nan wajen. To alal misali za mu je mu ɗauko link website ɗinmu. Bari mu je mu ga wani website ne za mu yi downloading ɗin shi kai tsaye. So haka ga Chrome ɗinmu ya buɗe, za mu rubuta test website. Bari mu amfani da test website ɗin nan mu gani. To bari mu shiga wannan mu gani. Sai ka zo nan, link website ne za ka ɗauka, sai ka zo nan sama. A ganin ga wani link ɗin nan, sai ka copy wannan link ɗin. In ka copy shi kenan, sai ka koma ina, ka koma cikin wannan website ɗin inda aka ce rubuta wannan web address. Sai ka refresh ɗin shi, sorry. So in ka refresh ɗin shi, me za ka yi? Start. In ka danna start ɗin nan kawai zai fara. Kaga yanzu ya fara downloading. To yanzu ka gan shi nan ya fara ta downloading gaba ɗaya, duk wani abun da ke ciki zai yi downloading ɗin shi gaba ɗaya, ya sauke shi. Duk wani abun da ke tunani a ciki duk zai downloading ɗin shi. To ni zan tsayar da shi tunda ba downloading shi nake so a yi ba website ɗin. To alal misali in kai downloading ɗin shi kuma sunan da ka bashi, za ka iya zuwa cikin memory ka kai tsaye ka duba a ciki. Sai ka shiga memory file manager ɗinka, sai go, sai ka duba HTT tracker. So in muka duba za mu gan shi a nan. Ok, wannan muna kan memory ne, bari mu koma kan internal storage. Gashi na nan HTT track a nan zo ka gani web, kaga web test a nan za mu gansu da sauransu, duk suna nan wajen website ɗin da muka yi downloading, so suna nan. To wannan website ɗin zai baka dama, kaga da muka ce zan mu bashi sunan shi Hausa, ga Hausa nan alal misali gashi nan, ka gan shi ko, ga duk abubuwa na website ɗin da sauransu, duk sunan website ɗin da abubuwa da background da komai na website ɗin zai downloading. To kaga dama mun bashi sunan shi mai Hausa. To gashi kuma yayi mana downloading Hausa ɗin. To zaka iya zuwa nan ka buɗe duk wannan ka gani menene a ciki da sauransu. Kai kana son kaga HTML. To alal misali duk zaka iya zuwa ka downloading ka duba, kuma in kana son ka canza wani abu zaka iya canzawa, ka sa naka website ɗin, ka editing komai ya tafi daidai, kuma zaka dinga amfani da website ɗin, amma ba nasu ba ne, wannan fa naka ne daban. Kar kai tunanin cewa in ka editing waccan website ɗin ka ƙwace su, a'a. So wannan Kana son ka yi ra'ayi ne ka buɗe website ɗin, design website ɗin yayi ma, to kai baka son ka je wahala sai ka editing kaza, to za ka yi wannan editing ɗin shi ka canza, kuma zai tafi daidai, ya zama irin na ka zama, ya zama naka, ya zama mallakan ka, abin da ake nufi. To shikenan, in ya zama mallakan ka, za ka ringa amfani da shi da sauransu haka. So haka mun gode sosai yan uwa. Ku manta ku danna mana subscribe, ku mana like, ku mana share. Mun gode sosai, sai ma next video insha Allah.